محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na 14 a cikin majalisinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka.
Amin.
Sauran garuruwan musulmi.
Amin.
A yau 14 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, wadda ta yi daidai da 26 ga watan 4, shekara ta 2021 ta miladiya. A yau insha Allah za mu tashi Suratul Shu'ara, ita za mu fara bi'idhnillah. Amma kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyin da 'yan uwa suka turo. Tambaya ta farko, wani ce: "Assalamu alaikum malam, dan Allah muna so a yi wa masu yin karatu lokacin kana tafsiri nasiha, don suna raba mana hankali, ko su dinga yi a zuciya ko kuma su koma waje. Allah ya saka da alkhairi." Wato ban gane wani karatu suke nufi ba. Wato suna bin
A ba bin malam sai ba nasu masu tilawa. Karatun su kawai
ko karatu suke yi na tilawa. Eh, to. Wanda suke karatu, gaskiya wanda suke karatun tilawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasiha ga masu zama daga cikin adab na zaman masallaci shine kada ka ɗaukaka karatu yadda za ka rikitar, za ka jirkita mana kusa da kai karatunsa ko addu'arsa ko sallarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji waɗansu sahabbai suna bayyana karatu, ya ce: "Arbi'u ala anfusikum", sassauta ma kawukanku. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, domin wanda kuke kira ba kuma wanda yake baya nan ba ne da sai kun ɗaukaka murya. Don haka daga cikin ladubban zama a masallaci a sassauta murya wajen karatu, duk da yake musamman kuma in ya zamanto cewar akwai karatu wanda yake yawa-yawan waɗanda suka zo sun mai da hankali akan neman, wato akan neman fa'idarsa, shine kamar karatun majalisi. A hakika ba wai majalisi ne kawai yake da haƙƙin masallaci ba, kowa ma mai yin ibada yana da haƙƙin masallaci. Sai dai kuma duba da yawan waɗanda suka zo domin karatun majalisi, to wanda yake karatu yake ɗaukaka murya da zai sanya ba za su a zuciyarsu ba za ta mai da hankali wajen jin karatun da ake yi na majalisi ba, wannan zai zamanto ya shiga cikin haƙƙinsu. Saboda haka bayan cewar ƙa'idar zaman masallaci shine a sassauta murya don ba a ɗaukaka karatu ba yadda za a rikita ma masu sauraro ko masu yin tasu ibadar nasu karatun, da akwai kuma haƙƙin waɗanda suka zo domin sauraron karatun majalisi da ake yi, wanda shi ma Allah maɗaukakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya girmama sha'aninsa a hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum," ila akhiril hadith. Mutane ba su taɓa haɗuwa a ɗaki daga cikin ɗakin Allah ba, suna karanta littafin Allah, suna koyansa a tsakaninsu, suna darasinsa, face rahma ta sauko a gare su, kuma mala'iku sun lulluɓe su, kuma Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke tare da shi. Saboda haka akwai wannan haƙƙin, sai a kula. Sannan wannan ya ce, "Zan karɓi loan na AGSMEIS, amma kuɗi suke bayarwa har da interest. Sai ya ce idan na samu zan iya zuwa wajen manaja na bankin na roƙe shi kuɗin da aka bani ya tura wa waɗanda zan siya kayan wajen su duka, sai ya kasance ni kaya ne kawai za su zo hannuna. Ina ta jira a fara non-interest loan, har yanzu shiru." Eh to, non-interest ɗin sun ce suna nan suna shiri, za su fara da na COVID-19 TCF kenan, Target Credit Facility, sannan kuma za su zo su yi na AGSMEIS ɗin. Saboda haka kaɗan ƙara haƙuri, insha Allah, Allah zai kawo mafita. Na'am, na'am.
Sai wani ya ba da sunan mutum, sai su mar waya. Sai su ce wanda ya ba da Da shi za mu meeting akan waɗansu al'amura ne na business da sauransu. Kai baka san su ba. Shi wanda ya bada sunan naka bai gaya maka. Sai dai kawai ka ji waya amma waya.
Kuma a ce za a turo maka kuɗi. Wato wai sai wai NGO ne sai su ba da sunan mutum, sai a yi wa masa waya.
Wani ne zai bada sunanka.
Eh, to in ya ba da sunanka sai a yi maka waya.
Waya.
Sai su ce me?
Suna so za ka zo, za ku haɗu, akwai meeting za a yi, wani business ne za a haɗa kaza, a yi ta zantuttuka.
Eh, to sai a rinka yin hattara saboda abubuwa na cuta da rashin gaskiya da cin amana da zamba sun yi yawa a zamanin nan, sai a rinka hattara. Eh.
Irin waɗannan ne wanda suke in ka kawo mutum za a ringa ƙara ma.
Oh, shine na gane, na network marketing. Eh, wanda za a tattara mutane. Mutane ne suke nau'i ne na kasuwanci na zamani da suka zo da shi, wanda kuma mun sha bayyana matsayin fahimtar mu ta shari'a a kansa, na kan cewa wannan abu ne wanda ya ƙunshi caca, bai halatta ba. Irin wannan abun wanda za ka je a yi maka rijista, ka biya kuɗi, a baka kaya, sannan a baka damar ka rinka kawo mutane, har kuma ka rinka har haɗa su don a zo a rinka yi musu bita na yadda su ma za su ci gaba da aikin. Wato duk sai a wayi gari an shigar da kayan ciniki ta wannan hanyar zuwa ga mutane masu ɗimbin yawa. To yawanci waɗansu waɗanda suke da mugun nufi ta haka suke ƙoƙarin su yi, daga sun ga sun samu mutane masu yawa sun yi odar kayan masu yawa, sai a neme su a rasa. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, don Allah menene ma'anar sunan Humaira, don ina so na sanya wa 'yata Humaira. A ma'ana wato yarinya jawur, mai wato mai fari, wanda yake fari yake karkata ya zuwa ga jaja-jaja, yarinya wato mai fari jawur. Shine ana danganta shi cewa lakabi ne na Nana Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata, kuma ya shahara da haka. Amma gaskiya hadisin Humaira din bai inganta ba. A duk hadisin da ya zo na ya Humaira, kamar yadda ɗaya a mai Manarul Munif ya faɗa, yana ɗaya daga cikin hadisan da suke ba su da asali. Na'am, amma ma'anar ai babu laifi, sai a ma'anar ingantacciya ce, don mutum ya sanya ma yarsa wannan sunan babu laifi. Amma wajen suna koyaushe a rinka karda don sunaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne sunayen da Allah ya fi so, kamar Abdullahi da Abdurrahman. Sai kuma sunan bayin Allah kamar annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuli dalilin allailata gulam fasammaituhu bismi abi Ibrahim. A jiya da daddare an haifa mun yaro ɗa, sai na sanya masa suna da sunan kakana Ibrahim. Kaga ya sanya masa to saboda suna yakan yi tasiri akan mutum. Suna yakan yi tasiri akan mutum. Akwai a Hazn, Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazn, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ibn Huzn, ya canza masa sunan nasa, ya ce anta Sahal, ya ce a'a, shi ba zai canza sunan da mahaifansa suka sa masa ba. To wannan kuma ya tasiri a kansu. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce har yanzu wannan kuncin yana bin, saboda ba su canza sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza musu, domin al-huzn kunci kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana canza wa mutane suna, kamar yadda ya canza ma Safina suna daga Abs, Abs wato bacin bata fuska, bata fuska, ɗaura fuska. Aga shi ma suna ne mara kyau. Sai ya canza masa suna Safina, Safina maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in za a sanya ma yaro suna, a zaɓin suna kyakkyawa wanda yake zai albarkar sunan da sifar sunan da tasirinsa zai bi mutum. Kar a je a rinka in an ji suna ya yi daɗi ko ba shi da wata ma'ana, watakila sunan wani titi ne ma a Misra, sai a sanya ma yaro suna. A'a, Abbas ai sifa ne na jini. Abs daga abasa, abasa ubusan, ba shi da alaka da Abbas. Kai kana cewa Abbas ma ishtiƙaƙinsa daga Abs din ne?
A'a, shi ɗaya daga cikin sunayen jini ne.
Wai mata.
Na'am.
Sunayen mata.
Na'am.
Wanne za a iya Wanne za a iya zaɓa?
Na'am. Sunayen mata, ga sunan sunayen mata sahabbai, sunayen fiyayyun mata, Maryam, Sara mata Annabi Ibrahim, ga sunan Hajar, ga sunan ummahatul mu'minin, Khadija, Aisha, Hafsa, Zainab, Ummu Salama, Ruqayya. Hafsa na faɗa. Na'am. To sai akwai wannan, akwai tambayoyi guda biyu da aka turo mun ta email. Wannan yana tambaya, dan Allah menene ingancin hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito game da addu'ar shiga kasuwa, hadisin Umar ibn al-Khattab? Tambayar Kamalin Nura. Wannan hadisi malamai sun saba mazhaba uku a kansa. Akwai wanda suka ce munkar ne, ma'ana mai tsananin rauni ne, kamar yadda aka ruwaito daga Ali ibn al-Madini da kuma al-Imam al-Bukhari. Akwai kuma wanda suka ce hadisi ne mai rauni, kamar yadda ake dangantawa ya zuwa ga Imam Tirmidhi da kuma al-Imam al-Uqaili, wanda da yawa haka suka danganta ingancin hadisi, haka suka danganta hadisin zuwa gare shi, saboda jahalar ɗaya daga cikin ruwat ɗin, Amr bin Dinar maula Az-Zibarqan, ba a san shi ba sai da wannan hadisin. To kuma wannan ɗaya daga cikin alamun a ce hadisi munkar ne. Sannan mazhaba ta uku kuma suka ce hadisi ne hasan, kamar yadda Al-Mundhiri ya faɗa a cikin At-Targhib wa Tarhib, kuma shine ra'ayin Sheikh Nasiruddin Al-Albani, saboda hadisi ne wanda suke ganin tafarrudin da aka yi bai kai ya zamanto na nakara ba. Daga cikin abin da waɗansu suke faɗa na nakarar hadisin, kamar yadda aka ruwaito, kamar yadda ya zo a fatoyin Sheikh bin Baz, shine cewa hadisi ne wanda yake faɗan wato lada mai yawa akan aiki kankani. Kuma wani ya ɗaya daga cikin alamomin hadisai da suke ba da suke hadisan da aka kirkiro ma, duk da ba a ce hadisi ne kirkira wato mawdu'i ba, amma dai an ce hadisi ne munkar, ma'ana ya ba shi da ya saba asalin da aka sani na addini. To amma a gaskiya akwai tsokaci akan wannan, ba lallai ba, dan ba za a ce zikiri a cikin kasuwa aiki ne kankani ba, saboda kasuwa al'adar ta gafala da rafkanuwa. Don haka wanda zai tuna Allah ya zikiri a lokacin, hakika tamkar wanda ke a cikin gafalallu ne ya tuna da Allah. So ba za a ce ya yi aiki dan kankani ba an ba shi lada mai yawa, kamar yadda ya zo a hadisin cewa za a ba shi alf alf hasana, wato kyakkyawan aiki sau miliyan 1, sau dubu sau dubu. Ala ayi halin, hadisi ne wanda yake ya zo akan fada'ilul a'mal, wanda kamar yadda aka rawaito daga Imam Ahmad, idan hadisi ya zo akan fada'ilul a'mal, ayyuka na neman falala, to ana sassautawa. Idan hadisi ya zo akan halal da haram, wato hukunce hukunce, sai a tsananta. Saboda haka wani ya daga cikin wannan babi a cikin fada'ilul a'mal ne a mutum ya yi shi a tun da lokaci ne. Shi zikiri ana yin sa a kowane hali, kuma musamman a cikin halin rafkanwa, a cikin halin gafala. La'alla wannan yana ɗaya daga cikin shawahid ɗin da waɗansu suka yi na ƙarfafa wannan hadisi na falalar wanda yake tuna Allah jalla wa'ala a cikin gafalallu. Yayin da mutum yake cikin gafalallu, ya zamanto shi ya mai da hankali a cikin ambaton Allah. To wannan yana daga cikin abubuwa da ake so a yi. A lokacin da na ambaci hadisin, na ce babu biyadikal khair. To na koma cikin Tirmidhi na gani akwai biyadikal khair, na yi wahami. Saboda haka haka addu'a take, akwai biyadikal khair. Eh, kai ne gaba da kai ne gaba da. Akwai biyadikal khair, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, biyadihi wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na'am. Amin. To sai mu kafin mu fara, kafin a ja mana surar, za mu tashi suratu Shu'ara. Wannan sura haka aka kira ta, ash-shu'ara, mawaka, surar mawaka. An kira ta ash-shu'ara saboda ita ce aka ambaci ash-shu'ara, mawaka, a cikinta. Aka ce wash-shu'ara yattabi'uhumul ghawun. To an ambace ta da suratu Shu'ara ba dan shu'ara suna da wani matsayi na musamman ba. An ambace ta ne da suratu Shu'ara dan a nuna cewar surar ta bambance tsakanin annabci da waƙa, ta bambance tsakanin annabawa da mawaka.
Cewa babu wani abu na mawaƙa da ya kama da sha'anin annabci, shine fa'idar wannan sura. To don haka kuma abin da ta ƙunsa shine wato tabbatar da mu'jizar Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani gagar koyo ne, ba wanda ya isa ya kwafe shi ko ya kwaikwaye shi ko ya zo da tamkarsa. Don haka surar ta buɗe ma da wannan ƙalubale ɗin, da wannan takara, da wannan ƙalubale da taima waɗanda suke inkarin Alkur'ani. Sannan ta ƙunshi haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rarrashinsa kan abin da yake fuskanta na bijirewar waɗanda yake kira zuwa ga addini, gabarin tauhidi wanda yake kiransu da shi da Alkur'ani. Kuma an ba shi haƙuri ta hanyar tunatar da shi kissoshin annabawa: Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Saleh, Annabi Lut, Annabi Shu'aib. Kowannensu kuma idan aka kawo kissarsa, za a kawo kissar da tunatarwa da cewar a cikin labarinsa akwai aya: inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Aka ta maimaita wannan domin a nuna kan cewa kowace kissa a matsayin aya take mustaqilliya, wadda take ta isa ta zamanto aya mai gamsarwa akan gaskiyar Alkur'ani da kuma kan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan kuma ya ƙunshi wato ban tsoro da narko ga waɗanda suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ƙin ba da gaskiya da shi, da cewar sunnar Allah ta riga ta gabata akan cewar wanda duk suka ƙaryata annabawansa, to ga inda ƙarshen su yake. Don haka aka faɗi ƙarshen waɗanda suka ƙaryata waɗannan annabawa daki-daki da tafsili, a rarraba kowaɗanne da bayyana ƙarshensu. Kuma in an bayyana ƙarshen nasu, a ce a cikin wannan akwai aya, akwai wato alama akan cewar duk wanda suka ƙaryata annabawa, haka ƙarshen su yake kasancewa. Don haka su ma da suke ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ƙarshen su zai kasance. To kaga wannan isa matuƙa ne wajen haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da shi akan cewar shi ma yana kan tafarkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya tsara ma annabawa a gabaninsa, na cewa ƙarshen aƙiba gare su yake suka ƙaryata su. Sannan a kankani akwai bayanin wato dalilan tauhidi da gagar koyo, da kuma yanda wato gaskiyarsa duk wanda aka ba su littafi gabaninsa suke shaida akan gaskiyar Alkur'ani. Sannan da kuma nuna cewa Alkur'ani daban yake da waƙa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma daban yake da waƙa, domin mawaka in ma makaryaci ne a cikin waƙarsa, wanda zaka ga wawaye su ne suke binsa, ko kuma mai gaskiya ne a cikin waƙar tasa. To in ko mai gaskiya ne a cikin waƙar tasa, to zai zamanto yana kira ne ya zuwa ga shiriya, yana kira ne ya zuwa ga daidai. To don a nuna cewar a mawaƙa ɗin ba dune suka ake musu kuɗin gora ba, akwai na kirki irin waɗanda suka zo suna ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar su Hassan ibn Thabit. To wannan shine a jumlace abubuwan da surar ta kunsa. A ayoyinta 226 a ƙidayar makar ƙurra'u na Madina da Makka da na Basra, wato Nafi al-Madani da Ibn Kathir al-Makki da kuma Abu Amr al-Basri. A mushaf ɗin kuma a wajen ƙurra'u na Sham da na Kufa, wato Ibn Amir ashami da Hamza da Kisa'i da Asim al-Kufiyun, su dukkaninsu a gidayar ayoyin 227. Saɓanin a cikin ayoyi ne waɗanda suke a 'yan uwa da suka yi tahqiqin Kifayatu Du'afa sun bayyana wuraren da saɓanin yake wajen falasaufa ta'lamun a cikin kissar Annabi Musa, da kuma a cikin kissar Annabi Ibrahim, aina ma kuntum ta'budun, da kuma wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. A nan wajen aka samu saɓani har aka samu bambanci wajen ƙidayar. Waɗansu ba sa, waɗansu suna ɗaukan a Waɗansu suna ɗaukan falasaufa ta'lamun a cikin aya, waɗansu kuma suna ɗaukan ta aya mustaqilla. Saboda haka kaga nan ya sa lissafin aka samu bambanci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce tasin mim. Haka Allah ne mafi sani da ma'anar waɗannan haruffa. Haruffa ne waɗanda suke Allah yake buɗe surori da su domin ya nuna cewar Alƙur'ani gagara koyo ne, domin an yi shi daga haruffa kamar waɗannan, amma babu wanda ya isa ya haɗa su ma haruffan nasa ya kawo Alƙur'ani kamar sa. Shi yasa idan aka ambaci waɗannan haruffar sai a biyar da kuma wato tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani da matsayinsa. Waɗansu kuma suna cewa waɗannan haruffa a matsayin rantsuwa ne Allah yake yi, rantsuwa ne Allah yake yi. Sai dai mutum a idan mutum in ya tashi rantsuwa zai rantse ne da cewa ba da haruffan ba, da Ƙur'ani, saboda in a cikin in su ne tasin mim Ƙur'ani ne, tunda aya ce ta Alƙur'ani. To aya ku ta Alƙur'ani za a iya rantsewa da ita saboda zancen Allah ne. Allah ne kaɗai ya san ma'anar waɗannan ayoyi. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah ne mafi sanin da abin da yake nufi da wannan. Kuma wani yana ɗaya daga cikin sirri da Allah Maɗaukakin sarki ya bar ma kansa sani, wanda dukkan yadda ka so kai ɗan adam iliminka iyakantacce ne, ba yadda za a yi ka san komai. To kuma ka san wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatar ma da mutum matsayinsa na bawa, ka san iyakarka. Yayin da kace sai ka san komai, to ka wuce iyakanka, ka zamanto kasurgumin jahili wahalalle. Amma ka tsaya akan cewa akwai abin da baka sani ba, shi kansa mabuɗi ne na ilimi. In kasancewa kana da iyaka, ka san za ka iya cewa la adiri, ban sani ba, to wannan mabuɗi ne na ilimi. Shi yasa Imamu Malik rahmatullahi alai idan yana zaune ane masa tambaya, kusan tambayoyin da yake cewa la adiri, ban sani ba, sun fi wanda yake bayarwa ansa. Wani mutum ya zo daga Iraq da tambayoyi masu yawan gaske. Abinda Malik ya amsa a ciki, an ce tambayoyin an ce wajen 40 ne, abinda Malik ya amsa guda huɗu ne kawai, sauran duk yana cewa bai sani ba. Ya ce na tun daga Iraq ana ta magana ka, na zo na tambaye ka tambayoyi duk ka ce baka sani ba, sai guda huɗu kawai. Ya zance da mutanen Iraq? Ya ce ka koma ka gaya musu ka tambayi Malik, Malik bai sani ba. Saboda haka ba wani abu ba ne a ce baka sani, wannan ainihin sifar ka kenan. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine yake sani, ku ba kwa sani. To shi kansa ka yadda da wannan mataki ne na ilimi. A ƙura'u suna da fuska uku wajen karanta wannan, kamar yadda muka ji a ƙira'ar da an ramma mana, ita ce ƙira'ar Hafs da jumhur, tasimim a haɗe.
Tare da idghamin nun a cikin mim, tare da idghamin nun a cikin sin, nun din sin, sin mim, tare da gunna. Haka jumhur suka karanta ta. Sai ƙira'ar Hamza, ta sin mim, shi ma nafas ɗaya ba tare da idghamin ba, da izharin nun ɗin, ta sin mim. Sai kuma ta Abu Ja'far in cikin ƙurra'ul ashara, shi kuma ya bambance ta sin mim tare da sakt da shiru a kowanne, amma da numfashi ɗaya, ba da numfashi daban-daban ba. To duk haka haka ƙurra'u suka karanta ta. Allah ne kaɗai ya san abin da yake nufi da wannan. Sai kuma Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Waɗancan, ya kai wanda ake maka a magana da Alkur'ani, ita ce kaf ɗin wanda a Malam Kabar yake fasa, yake cewa wancananka kai wanda ake magana da kai. To ayoyin can, kai wanda ake gaya maka, su ne ayoyin littafi bayyananne. Wato mai jin Alkur'ani, waɗancan ayoyin da ake karanta maka kake jin su, ya kai mai jin Alkur'ani, to ayoyin littafi ne bayyananne. Bayyananne ma'ana wato a mu'ujizarsa a bayyane take, a bayyane yake cewa daga Allah yake, a bayyane yake cewa ya fi ƙarfin mutum ya kawo tamkarsa, a bayyane yake cewa saukarwa ne daga Allah. Shine daga abana bi ma'ana bana, ai al-mubin, al-bayyin, al-zahir, wato bayyananne. Ko kuma daga da al-mubin bi ma'ana wato al-mudhhir, mai bayyana gaskiya daga ƙarya. Littafi ne mai bayyana gaskiya daga ƙarya. Wannan yana ɗaya daga cikin sunayen Alkur'ani, Alkitabul Mubin. Imamu Suyuti a cikin Itqan ya kawo sunayen Alkur'ani 55. Wannan shine farkon suna da ya faɗe shi, Alkitabul Mubin. Daga suna na farko na Alkur'ani, Alkitabul Mubin. An ce masa alkitab saboda ya tattara surori da ayoyi, ya tattara hujjoji, ya tattara kissoshi, ya tattara hukunce-hukunce, ya tattara labarurruka. To shi yasa aka ce masa alkitab, saboda tattarawar da yi. Kuma an kira shi wannan suna na alkitab domin a nuna cewar waɗanda aka ba su, waɗanda su da ummiyai ne, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, al ummiyai ne, ba sa sanin karatu, ana cika musu baki. Ahlul kitab suna cewa su ne ahlul kitab. Laysa lana fil ummiyina sabilu, wanda suke ummiyai ko ba mu da wani tafarkin, in ma mun ci dukiyarsu babu komai, ana ganin su wulakantattu. To yanzu su ma sun shiga sahun masana, an ba su littafi. Shi yasa aka kira Alkur'ani din alkitab, amma aka ƙara masa da sifar almubin, cewa bayyanannen mai bayyanannen ijazinsa, kuma mai bayyana gaskiya daga ƙarya. Domin in kana neman bayanin gaskiya daga ƙarya, sai a cikin Alkur'ani. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, kamar zaka halaka kanka saboda ba su kasance muminai ba. Wato wannan an kawo la'alla ta taraji, ta nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewar wato ana talab ne, wato ka bar bakin ciki, bakin ciki akan cewa ba su yi imani ba, ka bar ɓata rai, domin kamar ɓacin ran da kake yi, kamar ɓacin ran wanda zai iya fushi da ɓacin rai zai sa shi har ya halaka, ya rasa ransa. Akan me? Akan ba su yi imani ba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin matsananciyar damuwa akan rashin gaskatawar waɗanda yake kiransu zuwa ga Allah. Wato ɓacin ransa shine yana ganin la'alla bai isar yadda ya kamata ya isar ba, bai yi bayani yadda ya kamata ya yi bayani ba. Yana ganin cewar laifin daga wajensa ne, kuma yana ƙauna, yana fata aya ta zo wadda za ta sa su yi imani, don suna yi masa takara, suna cewa in da gaske ne ka zo mana da aya mana daga sama. Falyatina bi ayatin kama ursilal awwalu, ka zo mana da aya kamar yadda na farko aka saukan musu da aya. To wannan yana sanya shi cikin wato baƙin ciki, yana sanya cikin damuwa. To Allah ya ce masa ka daina damuwa, damuwar da za ta iya kai ka zuwa ga halakar da kanka, wanda yake nuna kan cewa wato damuwa da ɓacin rai zai iya kai mutum ya zuwa ga wato ya salwantar da rayuwarsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya hana manzansa sallallahu alaihi wasallam, amma da siga wadda take ta latsafawa, ta tausasawa, aka zo da sigar taraji, la'allaka bakhi'un nafsaka, kamar dai kai saboda damuwa za ka halaka kanka don ba su yi imani ba. To sai Allah ya ce in nasha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in. In muka ga dama sai mu saukan musu da aya daga sama, sai wuyayunsu su zamanto masu kankan da kai ga wannan ayar, wato masu kankan da kai wajen gaskata wannan ayar. Wato Allah yana da iko in ya ga dama yayi haka. Wato in Allah ya ce in nasha, ya zo da zamirul azama, in muka so, in ji Allah yana girmama kansa, abin namu ne, idan muka nufa muka so sai mu saukan musu da aya daga sama. Wato aya wadda za ta zo daga, an keɓance ta cewa daga sama saboda kowa zai ganta, domin abin da ya zo daga sama kowa ganinsa yake yi. Yanzu rana kowa ba ganinta yake ba, haka wata. To in aya ta sauka daga sama kowa zai gani, ba za a ba shi labari ba. Kamar yadda ake ganin, kamar yadda za a ga wato wata ya fito, hakan Allah ya so sai ya saukar da aya daga sama wanda za ta sanya zuka wuyayunsu wato su kankantar da kai ga wannan ayar, ma'ana su rusuna suna masu ba da gaskiya. An keɓance wuyayu da ambato saboda wuya shine yake rukufawa wajen sallamawa, wajen nuna cewa ya miƙa wuya. To khadi'in, kankan da kai, kinaya ne akan miƙa wuya da sallamawa. Wato Allah ya ce in ya so sai ya saukar da aya da za su miƙa wuya gare ta, amma mashi'ar Allah ba ta rataye da wannan ba, saboda abinda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alkur'ani ya fi isa matuƙa na wannan aya. Saboda ita aya wadda za a saukar da ita mutane su gani, aya ce wadda take karewa da waɗanda suka gani, sauran mutane sai dai a ba su labari, sauran mutane sai dai a ba su labari. Amma ayar da Allah ya saukar ta Alkur'ani, har Allah ya naɗa ƙasa tana nan a matsayin aya, kuma kowa zai ga ayar, ya ga abin da ke cikinta na alama akan gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam, saɓanin aya irin ta mu'ujizozin da za su zo masu keta al'ada. To Allah ya ce in ya so zai yi haka, to amma Allah bai yi ba. To yaya Bani Isra'il su kuma aka yi musu? Yaya Bani Isra'il aka yi musu? Aka ɗaukaka girgije a burbushinsu. Khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'alla wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah ya ce muka, wato Allah ya ɗauko dutse tun daga asalinsa aka yi sama da shi yana burbushinsu kamar zai faɗo kansu, suka faɗi suna masu sujada, amma sujada ba ta gaba ɗaya ba, gefe ɗaya yana sujada, gefe ɗaya yana kallo zai faɗo ɗin ko ba zai faɗo ɗin ba. To su Bani Isra'il an yi musu wannan. To me bambancin da ya sa su kuma kafirai ba a yi musu ba amma aka yi ma Bani Isra'il? Bani Isra'il sun riga sun gaskata da Allah, sun ga ayoyi, saboda haka su muminai ne. Wannan ayar da ta zo musu, ta zo musu ne domin ta ba su tsoro, domin ban tsoro, ba wai don ta sa su su imani ba, tunda dama can su masu imani ne. To su ko waɗannan kafirai da suke neman waɗannan ayoyi ba wai don su ba da gaskiya ba ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi aw awwala marratin wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Yayin da suka ce wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha, suka rantse da Allah cewa in aya ta zo musu za su ba da gaskiya. To wanda yake cewa shi ga irin abin da za a yi masa don ya ba da gaskiya, to ba bai ba da gaskiyar ba ne, ko ta zo Allah zai juya tunaninsa, ba zai yadda ba. To shi yasa Allah bai aiko da ayar a haka ba, sai Allah ta'ala ya ce in ya so da zai sanya musu wannan, wanda a cikin wannan akwai ban haƙuri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kar ka damu, ai ka san wannan nufin Allah ne, cewa in Allah ya tsara Mai iko ne shi jalla wa'ala akan ya zo da aya daga sama wadda za ta sa kowa da kowa ya imani. Wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anha mu'ridin. Kuma babu wani ambato, wato wahayi da yake yi musu wa'azi, da yake zuwa musu daga Allah ar-Rahman, muhdathin, sabo, illa kanu anhu mu'ridin, face sun kasance masu bijirewa ne ga barinsa. Wato abin da ya zo musu na zikiri, na ambato daga Allah, na wahayi, ya isa ya zama aya, ba sai sun nemi aya ta zo musu daga sama ba. To duk wata aya da ta zo musu sabuwa daga wajen Allah Ar-Rahman, nan an ce wa ma ya'tihim min dhikrin min Ar-Rahman, babu wani abu da zai zo musu na ambato daga Ar-Rahman, sai aka kira su daga Ubangiji Ar-Rahman, da nuna cewa wannan zikirin da ya zo musu yana daga cikin rahamar Allah. Wato rahama ce Allah ya musu da ya saukan musu da sabon zikiri da sabon wahayi daga wanda Alkur'ani, abin da ake nufi ishara ne ga Alkur'ani. An ce masa sabo saboda saukarsa ya zo ne da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato face sun kasance masu bijirewa gare shi, saboda haka ba su ga rahamar Allah ba a cikin aike, ba su ga rahamar Allah a cikin cewar wannan zikirin ya zo ne daga wajen Ubangiji Ar-Rahman. Kuma da yake wannan ya ƙunshi ban haƙuri ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka dangana ambaton ya zuwa ga Ar-Rahman. Wa ma ya'tihim min dhikrin min Ar-Rahmani, daga Allah Ar-Rahman. Amma kaga a can Suratul Anbiya sai Allah madaukakin sarki ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Sai aka ce wani ambato bai zo musu ba daga ubangijinsu, da yake can an fuskanci kafirai ne da wannan magana da ana musu narko, nan kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ake haƙurƙurtarwa. Shi yasa aka danganta ambaton ya zuwa ga Allah Ar-Rahman, makami ne na jin kan Allah. Allah ya ce faqad kazzabu, to haƙiƙa sun ƙaryata, ai wato sun isa matuƙa wajen ƙaryatawar da ƙaryata wahayi, har wannan ya kai musu ya zuwa ga suna yin izgili da shi. Allah ya ce faqad kadzabu, to haƙiƙa fa sun ƙaryata. Fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. To da sannu labarurrukan, wato akibar abin da suka kasance suna yin izgili da shi, suka kasance suna yin ba'a, suna izgili da shi, zai zo musu. Shine yayin da azaba za ta shafe su, yayin da azaba za ta same su tun a nan duniya, kamar yaƙin Badar, ko kuma a lahira. Wato duk da wahayin da ya zo musu wanda ya ƙunshi rahama, duk da haka wato ba su izina ba, ba su yi imani ba, sun karyata. To yayin to wannan kamar shaida ce Allah yake tsayarwa, faqad kazzabu, haƙiƙa fa sun karyata. Fa sayatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Duk wanda ko ya karyata, to sai ya jira ya ji akibar abin da ya kasance yana karyatawa. Karyatawar da suke hatta kai su ya zuwa ga yin izgili, wanda yake nuna izgili wata martaba ce, wata wato a wata wani matsayi ne mummuna sama da matsayin karyatawa. Akwai wanda zai karyata ba zai imani ba, amma akwai wanda kuma bayan ya karyata din sai kuma ya mai da abin abin izgili. To wanda yake daraja ce, wanda yake mummunan matsayi ne wanda ya fi karyatawa kawai a matsayi. Allah ya kiyashe mu. Shi istihza'i, wato ba'a, shine ainihin nuna rashin girmamawa wanda yake da Allah da manzansa, da ayoyin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam ba su cancanci wannan ba. Allah girmansa ya kai a ce mutum ba zai taɓa suranta ce zai masa izgili ba. Kai ka duba halittar halitta kawai, idan ka sa in ka sunkuya kana cewa subhana rabbiyal azim, kana halarto da Allah, kai tunanin kawai abin da ke cikin duniyan nan, abin da ke faruwa a wajen masallacin nan da kake faɗa, duk fa Allah ya sani. Sannan ka fita daga unguwarku, daga garinku, ka fita daga duniyar, ka tafi duniyar da suke kewaye da rana, ka duba Mars da tafiyar da ake da irin gaibin da ke ciki wanda mutane sun shaida, ba su san ma menene zai zo musu ba na bayanin me aka gani a Mars ɗin nan. Duk fa wannan fa cikin ilimin Allah yake, a cikin halittar Allah yake. Abinda duk ke cikin samman nan a cikin ilimin Allah yake.
To Allah ku bai dace kai masa izgili ba. Haka zalika ayoyin Allah, abin da yake daga Allah, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah yake masa ladabi, yake girmama shi, to bai dace a yi masa izgili ba. To sannan sai Allah ta'ala ya ce awalam yarau ilal ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. To shin ba su duba ba ne ya zuwa ga ƙasa, wato ya zuwa ga ƙasa, abin da ake nufi wannan duniyar, ba su duba ne ya zuwa ga duniya ba? Kam ambatna fiha min kulli zawjin karim, nawa ne muka fitar na tsiro a cikinta, na dukkan wato tsiro, abin shuka wanda yake kyakkyawa mai daraja. Wato wannan bai isa aya ba, abin da Allah yake fitarwa na wato tsire-tsire iri-iri, wanda ɗaya daga cikin abin da ɗan adam yake takama da shi, yake nunawa akan kyan ɗabi'a, shine ya ɗauki hotunan irin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta, na fulawoyi ne, na abinci ne, na kayan ƙanshi ne, na kayan ba ga nan dai nau'i daban-daban na abinci. Kaga abin da yake irin bishiyoyin da ke waje da ake tsananin ruwa, irin rainforest, irin Amazon ɗin Brazil, da irin bishiyoyin da ke cikin irin Rone a irin can a ƙasar ku Malaysia ɗin nan, Borneo, irin waɗannan bishiyoyin da za ka gani, da kuma na hamada, da irin wanda suke fitowa mu kuma da wanda suke fitowa a cikin Sahel kamar irin wajenmu, kowanne irin a kyansa daban ne. To wannan bai isa ya zamanto aya ba? Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha a ilahum ma Allah. Yanzu wanda ya halicci sama da ƙasa, ya saukar muku da ruwa, ya saukar da ruwa a gare ku, ya fitar da wannan ruwan da lambuna ma'abuta ado kyawawa, bahja, masu kyau. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, baya gare ku, ba ku baya cikin ikon ku ku fitar da bishiyoyin, baya cikin ikon ku a ce ku ne za ku fitar da tsiran. Yau har yanzu ba a samu wani wanda ya forest ba, ballanta kai lambu ɗin nan mutum bai isa yi ba, sai dai ka shuka, ka jira Allah ya saukar da ruwan, sannan Allah ya fitar da shi inda yake so. A ilahun ma Allah, akwai abin bauta ba tare da Allah? Bal hum qaumun ya'dilun. To nan ma sai Allah ya ce to awa suna tambayar aya ta zo musu, awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. In ba su duba ne ya zuwa ga duniya ba su ga irin abin da muka fitar na dukkan sinfi, azzauj ma'ana sinfi, wato daki daki na ababen halitta, wanda ya hada wato nau'i daban-daban, nau'in abinci, nau'in fure, nau'in masu ƙanshi, nau'in abincin dabbobi, nau'in dukkan wani nau'i na tsiro da yake fitowa daban-daban, kowannensa kuma karimi, wato kyakkyawa. Babu abin da za ka gani na ka ce wannan abin da ya yi haka da ya fi haka kyau. To sai Allah ya ce inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan akwai, wallahi akwai aya. Shine lam ɗin ta rantsuwa ce, wato akwai aya akan cikar ƙudurar Allah da ɗaukakarsa da kuma rahamarsa. Cikar ƙudurarsa cewa ya yi, da ɗaukakarsa cewa shi ne kaɗai yake da iko ya yi wannan. Ma kana lakum an tumbitu shajara, ba ku isa ku yi wannan ba. Kuma ya nuna rahamarsa, rahamarsa saboda a ciki za ku ga wani abin amfani. Shi yasa koyaushe idan kana karanta biology, in ka zo kana karanta botany, sai kowane abu in kai karatunsa sai ka zo ka faɗi economic importance ɗinsa, sai ka faɗi menene fa'idojinsa, menene fa'idojin wake, menene fa'idojin kogi, menene fa'idojin sunflower, menene fa'idojin nau'o'i na kai hatta ɗoya ɗin nan mai wari, menene, sai an faɗa maka me fa'idojinta. Saboda science ya nuna maka cewa babu wani abu da ke cikin halitta face yana da fa'idoji. To wannan ita ce rahamar Allah, nufin ihsaninsa don ya kyautata mana ne, shi yasa ya sanya wa'annan fa'ida. To wannan a cikin wannan akwai aya. To kuma in baka ga wannan ayar ba, wace ayar kake so ka gani? Sai aya ta sauko maka daga sama. Ita ma idan ta zo da ita ma idan ta zo, kamar yadda baka ga aya a nan ba, wanda ba su ga ayar ba, kamar yadda ba su gani a nan ba, haka ba za su gani a wancan ba.
Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba sa imani, ba masu yin imani ba ne. Ai ma'ana ba masu gaskata wannan ayar akan cewa tana nuni ya zuwa ga Allah ba ne, ko kuma ba masu shiga cikin addini ba ne su zamanto muminai da kai ya Rasulallah. Don haka ayoyi tare da bayyana su ba za ta amfane su ba, za su amfane su ba, saboda dama can su ba masu yin imanin ba ne a cikin ilimin Allah. Wato sun tabbata a haka saboda me? Saboda abin da ake buƙata na mutum ya yi imani na kaskantar da kai da zurfin tunani, wannan abin Allah ya ɗauke shi daga gare su. Daga zarar aya ta zo suna mubadara ne zuwa ga karyatawa. Duk wanda yake gaggautawa wajen karyatawa, to wanda yake shine halin mafiya yawan mutane. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'mini. Mafiya yawan mutane ko da kayi kwaɗayin su imani ba masu imani ba ne, saboda Allah maɗaukakin sarki haka ya tsara al'amarinsa. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da ubangijinka ya so da duk waɗanda suke bayan ƙasa sun yi imani. Allah yana da ikon yi haka, amma Allah maɗaukakin sarki ya ƙyale mutane da kowa irin abin da ke cikin zuciyarsa. Wanda Allah maɗaukakin sarki yake so da alheri sai ya sanya masa haske da zai rufe wannan wato shaidancin da tasirin shaidan a tare da shi, sai ka ga ya kankar da kai ya yi imani. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lallai ubangijinka wallahi shine al-aziz, mabuwayi, ar-rahim, mai jin kai. Wato mabuwayi akan cewar abin da ya so ya zama aya shine zai zama aya, ba wanda zai tirsasa Allah ya ce ya kawo aya iri ta kaza. Kuma shine mai rinjaye akan al'amarinsa, wanda daga cikin wannan zai yi ɗauki fansa, zai yi azaba ga kafirai, ba wanda ya isa ya hana shi. Ar-rahim kuma mai jin kai ne, wato yanda tare da ƙaryatawar tasu amma Allah maɗaukakin sarki ya ƙyale su, kuma ya ci gaba da saukan musu da ayoyi na Alkur'ani domin a samu wato waɗanda suke da rabo su karkato su yi imani. Kuma mai rahama ne ga muminai, yanda Allah maɗaukakin sarki yake ya ci gaba da saukan musu ayoyi, yake kuma faɗakar da su akan su fahimci ayoyi ɗin, domin dukkan abin da ke cikin ƙasa, a cikin dukkan kallon da mutum zai yi, akwai aya. Sai dai mafiya yawan mutane marafkana ne. Duk kallo da mutum zai yi, idan Allah maɗaukakin sarki ya sanya masa rabo, to sai ya ga aya. To sai dai mafiya yawan mutane marafkana ne, saboda an nutsu, wato an nutse a cikin shahawat, a cikin abubuwa na shahawaice shahawaice, jin daɗi, tunanin mutum abin da zai ci, abin da zai saka, abin da zai hau, irin yadda zai ba da labarin waɗannan abubuwa shine tunaninsa. Amma irin waɗannan ayoyin waɗanda suke sun kewaye da mutum koyaushe, to wannan sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa. To wannan ita ce Allah ya ta maimaitawa a cikin wannan surar domin ya nuna cewar ayoyin Allah ba sai sun zo ta inda kafirai suke cewa a nuna musu aya ba. Na'am.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون؟ قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Allah jalla wa ala ya ce wa idh nada rabbuka Musa, ka ambata ya Rasulallah, wato ka ambata ga mutanenka, a idh nada rabbuka Musa, yayin da ubangijinka ya kira Musa, Musa ibn Imran, annabin Allah, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul. Wato Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ambata yayin da ubangijinka ya kira Musa. To ga irin kissoshi waɗanda suka ƙunshi aya, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanensa ba su da wannan bayani kafin zuwan Alkur'ani. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma mutanensa. To kuma da uslubi na kissar Alkur'ani, ba irin yadda ake ba da labarin tatsuniya ba, kai ba ma yadda ake ba da labari kamar yadda yake a cikin Attaura da Linjila ba.
Shi yanda labarukan Alkur'ani suke cike suke da wa'azi. To yayin da Ubangijinka ya kira Musa, ani'til qaumaz zalimi, ka je ma da cewar ka je ya zuwa ga mutane azzalimai, wato waɗanda suka yi zalunci da kafirci da saƙo da kuma bautar da Bani Isra'il, suna yanka 'ya'yansu maza, suna barin 'ya'yansu mata a matsayin kuyangu, wato sadaka, sun mayar da su bayi. Wannan shine zaluncin da suka yi, wanda shi ma ya nuna cewa kenan wato in Allah ya aiko manzanni, yana aiko su ne yayin da zaluncin azzalumai ya yi zalunci, sai ya aiko su wajen azzalumai don su hana su yin zalunci. Saboda haka waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi zuwa gare su, su ma azzalumai ne. Shi yasa Allah ya aiko musu da annabi wanda yake ya fi ma dukkan annabawa don ya dawo da su gabarin zaluncinsu. Su wane ne waɗannan alƙaumar zalimin? Ƙauma Fir'aun, mutanen Fir'aun, wato tare da shi Fir'auna ɗin. Su ne mutanen Fir'aun. Fir'aun shine lakabin sarkin Misra a zamanin da Annabi Musa ya zo. Sarakunan Misra suna da lakabi iri-iri dangane da zamaninsu. A zamanin Annabi Yusuf ba a ce masarakunan Misra Fir'auna, malik ake ce musu, sarki ake cewa. Har sai da tafiya ta yi tafiya tukuna, kafin zamanin Annabi Musa da shekaru ɗaruruwa, sannan suka soma aka fara amfani da wannan lakabin. Shi yasa a kunga a cikin Surat Yusuf ba inda aka kirawo sarkin na Misra a wannan zamani da Fir'auna. Wa qala al-maliku tuni bihi, wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simani. Ba a kira shi Fir'auna ba. Amma dukkan sarki, amma a cikin kisar Annabi Musa, sarkin Misra Fir'auna ake kiransa. To a cikin Bible kuwa, da sarkin Misra lokacin Annabi Yusuf da sarkin Misra lokacin Annabi Musa, duk sai aka kira shi Fir'auna. Saboda haka waɗanda suke kafirai masu binciken ilimin tarihi na zamani suka yi biki yanda suke so, suka yi ma Bible biki yanda suke so, suka ce Bible ya saba ma tarihi, bai san tarihi ba, ai kuskure ne a kirawo sarkin Misra a zamanin Annabi Yusuf Fir'auna. Suka kawo dalilai da suka samo a cikin bincike, a cikin haƙe-haƙen da aka yi na hieroglyphics, rubutun mutanen Misra, da a farkon karnin da ya wuce aka gano yadda ake iya karatun, aka gano cewa sarakunan Misra ga lokacin da aka soma amfani da lakabin Fir'auna gare su. To wannan idan da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Bible ya kwafo Alkur'ani, ta yaya aka yi ya kauce daga wannan kuskuren da ke cikin Bible ya faɗi daidai? Kun fahimta? Na'am? Eh? A to ai dan a nuna maka cewa asalin Bible din ba abu ne wanda yake, ai asalin Bible ba dune zancen Allah ba. Abu ne wanda waɗansu suka rubuta suka ce wannan shine zancen Allah. Sun cancanza, sun musanya, sun bayyana, sun ɓoye. To wannan abubuwan da aka tattara, waɗanda suke cewa ai daga can ya je ya kwaikwayo, to me yasa da ya kwaikwayo ya tantance, ya ajiye kuskurensu, ya tabbatar da daidansu? Shi me yasa Alkur'ani da aka zo, su malaman tarihin, ai malaman tarihin da suka zo suka duba sai suka ce wannan kuskuren baya cikin Alkur'ani. Alkur'ani ya bambance tsakanin biyun. Saboda haka Fir'auna sarkin Misra ne a zamanin Annabi Musa, ba laƙabi ne na sarakunan Misra a cikin tarihinsa ba gabaki ɗaya, kamar yadda Alkur'ani ya bayyana. Ala yattaqun, dan me ba za su ji tsoron Allah ba? Wato ba sa ji tsoron Allah ba, shine saƙon. Ba sa ji tsoron Allah ba da ba da gaskiya da shi da kuma daina zaluncin da suke yi, domin tsoron wato yana nuna kan cewa sifar tsoron Allah sifa ce wadda ɗan adam yake tutiya da ita. Mai tsoron Allah ana ganinsa mutumin kirki ne. Mai tsoron Allah shine wanda yake zai yi makansa linzami, ba zai yi zalunci ba. Mai tsoron Allah shine wanda yake kaffa kaffa, wanda yake kowa zai sake da shi akan cewa amintacce ne, mai aminci ne, ba zai yi cuta ba. Shine mai tsoron Allah. An san wannan sifar. Haka Nabiga a cikin waƙoƙinsa yake nunawa, yana sifanta wato nasara, masu bautan nasara da tsoron Allah, saboda mutane ne yake cewa waɗanda suke suna kulle kwarjallansu, ma'ana ba sa zinace-zinace. Wannan sifa ce ta mai tsoron. Duk wanda zaka ji ana faɗan tsoron Allah, to za a faɗi sifa Wadda sifa ce wadda take a bar so. To shine wa'azin da Allah ya ce ma Annabi Musa ya je ya zuwa ga mutanen Fir'auna, ala yattaqun, ba sa ji tsoron Allah ba? To sai kuma mu ji in Allah ya kai mu gobe mu dora a nan, mu ji yadda kissar ta kaya. Allah maɗaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alkur'ani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai dan uwa da muke taimasa addu'a a wannan majalisi, Allah ya karɓi ransa jiya, Alhaji Bello na mutumin Garo. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka kyauta bayansa. Allah ka ɗaukaka, Allah ka ɗauka, Allah kyautata makwancinsa. Akwai ɗan uwanmu shi ma wanda bara ya rasu cikin azumi saboda a lokacin wannan rashin lafiyar ta corona, Dr. Adamu Turaki. Muna roƙon Allah ya haskaka kabarinsa. Koyaushe yana tare da mu a wannan majalisi. Gashi ya kasance ya haɗu da ajali. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba shi aljanna, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan majalisi ya masa shaida ranar alkiyama. Allah ka sa Alƙur'ani ya mana shaida ranar alkiyama. Allah ka sa Alƙur'ani ya mana ceto ranar alkiyama. Allah ka yaye kewar mu da Alƙur'ani a cikin kabari. Allah ka sanya Alƙur'ani ya zamanto abokin zaman mu a cikin kabari. Allah ka sanya Alƙur'ani ya zamanto sanadiyar amincin mu ranar tashin hankalin ranar alkiyama. Allah ka sanya Alƙur'ani ya zamanto abin da zai ba mu aminci akan sirati, ya rabbal alamin. Akwai dan uwanmu Awwalu mai ɗaukan hoto na Sunna TV, mahaifiyarsa ba lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba ta lafiya. Dukkan sauran 'yan uwanmu da suka yi wasici mai musu addu'a kan Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah mu kuma ka inganta mana lafiyar mu. Allah, 'yan uwanmu waɗanda suke dakarun tsaro, waɗanda suka tashi suna yaƙi da ta'addanci, Allah ka ba su nasara. Allah ka tsare su da tsarinka. Allah ka ƙarfafa su da ƙarfafawarka. Waɗanda kuma suka ɗauki makami na domin ta'addanci ga wannan al'umma, muna roƙonka ya Allah, Allah ka karya ƙarfinsu. Allah ka dakusar da ƙarfinsu. Allah ka ba da nasara a kansu. Allah ka tarwatsa su. Allah ka tarwatsa aniyarsu. Allah ka yanke bayansu ya rabbal alamin. Allah ka ba da nasara a kansu. Allah ka taimaki addininka. Allah ka taimaki masu taimakon addininka. Allah ka taimaki al'umman manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kyautata wannan al'umma. Allah ka shigar da wannan al'umma cikin rahamarka. Allah ka saukar da rahamarka ga wannan al'umma ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, rahama wadda za mu sami izza kuma za mu samu kwanciyar hankali da arziki da wadata. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka inganta tattalin arzikinmu. Allah ka karɓi wannan ibada da muke yi. Allah ka mana muwafaka da samun ‘yantuwa daga wutar jahannama a wannan wata. Allah ka ba mu muwafaka da samun karɓuwar addu'o'in da muke roƙonka a wannan wata, ya rabbal alamin. Allah, waɗanda suka mutu a cikin wannan ibada, Allah ka ba su mutuwar shahada. Allah ka ba su aljanna. Allah, mu kuma Allah ka ba mu cikawa da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.